Yawwa, on the next chapter sai yake magana akan mai buying and selling in currency pairs. Yanayin saye da siyarwa a cikin mai currency pairs. Idan aka ce currency pairs, ana nufin mai kuɗi da aka haɗe su guda biyu suka zama guda ɗaya. Kamar yanzu misali a ce slippers. Ai kun ga wari ɗaya ba zai taɓa zama slippers ba, sai dai a ce mai a pair of slippers guda biyun nan. To su ma haka suke. Shi ne ke magana akan cewa mai forex trading is the simultaneous buying of one currency and selling another. Shi ne yake magana akan cewa mai simultaneous buying of one currency and selling another. Shi ne yake magana akan me shi forex yana alaƙantuwa ne da me siyan kuɗin wani ƙasar da kuma sai da wani kuma mai duk a lokaci ɗaya. Idan aka ce abu simultaneous, ana magana akan mai jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ka dinga aiki biyu a lokaci guda. Shi ne maganar suke. Kana siyan wannan, kana sai da wannan. Kamar yanzu aka ce, sai yake magana akan me currencies are traded through a broker or a dealer. Shi ne ce su waɗannan kuɗaɗen mai ana kasuwanci su ne ta hanyar mai broker or a dealer. To abin da ake nufi da broker, shi ma dai za mu yi lecture guda ɗaya kai, shi ne mai dillalin ita wannan kasuwa ta forex. And are traded in pairs. Kamar yadda na muku bayani, su ana trading ɗinsu ne a pairs ne. Sai dai a haɗa wani warin da wani warin, wari guda ɗaya ba zai ba. For example, the euro and the US dollar. Shi ne suke magana akan mai euro USD. Kun ga euro kuɗin Europe da kuma USD da dala, to aka haɗe su sai ya zama mai pair guda ɗaya. Or the British pound and the JPY, Japanese yen. Shi ne ke magana akan GBP JPY. Aka haɗe su, to guda ɗaya ya zama, kun ga dai kuɗin ƙasa ne guda biyu, to sai an haɗa su tukunna za a samu damar mai da za a sayar da ɗaya a sayi ɗaya. Shi ne magana bayanin da yake a nan. Misali mai idan ka zo wannan pair ɗin GBP JPY sai ka siya. So it means me ka yi amfani da dala kana siyan mai kuɗin Japan, saboda me kana tunanin me ka yi amfani kai da pound kana siyan kuɗin Japan saboda kana tunanin cewa me kuɗin Japan zai ɗaga. Fatan an ga ana fahimta ta. Shi ne ke magana when you trade in the forex market, you buy or sell in currency pairs. Shi ne ke magana idan kana kasuwanci a wannan kasuwar, kana me kawai za ka siya ne ko za ka siyar me in currency pairs, a cikin pair. Shine kamar yadda na muku bayani na cewa kuɗaɗen a pair suke, ba sa zuwa ƙwalli ɗaya. Imagine each currency pair constantly in a tug of war, with each currency on its own side of the rope. Exchange rate fluctuate based on which currency is stronger at the moment. Shine yake magana akan kaɗan me kaɗan laƙanta a ranka cewa me wannan aljanna kuke gani, to kuɗaɗen wasu ƙasashe ne guda biyu. Ga su nan, wannan da wannan. Ake misali jani in ja ka ta igiya, to duk kuɗin da ya ja ya yi nasarar janye ɗaya, to shine mai ƙasar da ta economy ɗinta ya fi ƙarfi sama da ɗayar. To sai a samu cewa mai farashin wannan ƙasar ya ɗaga a lokacin. Shine dai bayanin da yake. Shine yake magana akan me major currency pairs. Dama mun muku magana akan pairs, to shine yake magana akan major currency pairs. The currency pairs listed below are considered the majors. Su waɗannan currency da za a yi magana a kansu, su ne ake kiransu da majors. These pairs all contain the US dollar. Shi ne yake magana akan cewa mai su waɗannan major currency pairs ɗin, duk wani currency da aka ce mai major currency pair, to dole me sai an goga shi da dala tukunna ya samu wannan sunan nashi na major currency. On one side, and they are the most frequently traded. Shine yake magana. To su kuma waɗannan majors ɗin, kamar yadda muka yi magana akan na ɗazu, su ma majors, to su kuma waɗannan major currency pairs su ne wanda aka fi mai trading ɗinsu a wannan kasuwa ta forex. The majors are the most liquid and widely traded currency pairs in the world. Shine yake magana dai akan me su waɗannan majors ɗin su ne wanda suka fi me aka fi trading ɗinsu a duniya. Ga su nan: Euro USD, Euro JP, USD JPY, GBP USD, USD CHF, USD CAD, AUD USD da mai NZ USD. Su ne mai majors. Ko a ina aka tambaye ka "What are the major currency pairs?", sai ka ce mai su ne kuɗaɗen da aka goga su da US dollar. Sannan ina tunanin guda su ma guda takwas ne ina tunani, kamar yadda wancan na ɗazu suke. Forex majors, major currency, su kuma waɗannan major currency pair. Sai ake magana kuma a next chapter, major cross currency pairs or minor currency pairs.
To in aka ce cross currency pairs, ana magana akan me? Kamar yanzu a ce kuɗin da aka goga shi da euro, to za a ce euro cross, ko kuma misali a ce naira cross. To kuɗi, duk wani kuɗi da aka ɗauko aka haɗa shi da naira domin su zama mai currency pair, su zama kuɗi guda ɗaya wanda za a iya trading da su, to shi ake nufi da cross. Duk wani kuɗi da ba dala ba, to shi ake nufi da cross currency pairs ko minor currency pairs ko kuma me minor currency pairs, waɗanda su kuɗaɗe ne wanda ba a fiye trading ɗinsu sosai ba. To shine nan misali aka ce euro crosses. Ana magana kamar bayanin da na yi ɗazu akan mai cross, kuɗin da aka haɗa shi da mai euro. Ga su nan: euro CHF, euro GBP, euro CAD, euro AUD, euro NZD da sauransu. To kun ga shi wannan euro AUD ɗin, kun ga mai kuɗi ne aka haɗa na Europe da Australia. Shi kuma euro CHF, kaga kuɗin euro aka haɗa da mai kuɗin Switzerland. Duk dai da ka ɗan bi su za ka ga duk farkon sunan ƙasashen ne yawanci. Sai kuma mai yen cross, kuɗin Japan, shi kuma yanayin crosses ɗinsa. To haka ko naira cross ne, duk za ka kawai mai kuɗin da aka haɗa shi da yen. Za ku ga euro JPY, GBP JPY, GBP CHF. Amma kuma akwai wani abu da nake so in yi ƙarin bayani a nan. Duk kuɗin da ka ga ya zo a nan na farko, kamar yanzu misali wannan euro JPY ɗin, kun ga euro ne ya fara zuwa a farko. To abin da ake nuna ma a nan shine me na farkon ya fi tsada. Kuɗin farkon shine babban kuɗi wanda ya fi tsada. Wanda insha Allahu idan muka zo cikin application na trading zamu akwai wani bayani ma da nake so akan wannan. Saboda idan ka lissafa ko a normal misali kai yanzu ka duba, za ka san cewa mai euro ai ya fi mai JPY, GBP ya fi JPY. Haka zalika kuɗin Swiss francs shi ma ya fi na Japan. Shi sa za ku gansu duk sun zo a farko. Shi sa za ku gansu duk sun zo a farko. Inda kuma za mu koma saman nan misali, kun ga euro shi kuma a nan ma ya fi dala. Shi sa ku ga dala ta zo a ɓangaren hagu a nan wurin. Kun gane? Ita kuma mai na ƙasan za ku ga USD JPY. Abin da ya sa dala ta zo a farko saboda me? Dala ta fi Japanese yen daraja. Haka dai haka dai za ka ga GBP USD, to pound ya fi dala. To haka haka ne da sauransu. Sai kuma magana akan mai pound crosses. Su kuma mai kuɗaɗen da aka goga su da pound domin su ba da one currency pair. Gashi nan GBP CHF, GBP AUD, GBP CAD, GBP NZD. To kun ga me duka wannan kuɗaɗen, abin da ya sa GBP ya zo a farko saboda me pound ya fi daraja ne a idon duniya. To ga AUD, ga kuma me other crosses, sauran crosses shine wanda nake gaya muku, kowace ƙasa kawai da an haɗa kuɗinta da wani, to wannan kuɗin da aka haɗa zai zama cross na wannan kuɗin ƙasar. Sai kuma aka yi magana akan mai exotic currency pairs. Su exotic currency pairs to wasu kuɗaɗe ne waɗanda ba a fiye trading ɗinsu ba. Shi ne ke magana, kun gan su nan irin su United States Hong Kong, kuɗin Hong Kong, United States Singapore, United States South Africa, United States Thailand. Kuma duk waɗannan duk wasu kuɗaɗe ne su ma ana trading ɗinsu, to amma me ba a fiye yin trading ɗinsu sosai ba saboda wayancan manyan kuɗaɗen na duniya sun yi covering ɗinsu, sun musu nisa, sun musu katangar ƙarfe. Ina fatan an fahimce ni. Sai kuma magana akan me market size and liquidity. Market size and liquidity, girman kasuwa da yanayin kuma hada-hadar kuɗaɗen da ke cikinta. Shi ne yake magana akan unlike other financial markets like New York Stock Exchange, the forex market has neither a physical location nor a central exchange. Shi ne yake magana ba kamar fa wannan kasuwa, wannan babbar kasuwa ta New York Stock Exchange ba. Ita fa forex ba ta da wani waje physical da zaka iya gani ko wani location da zaka ce wannan wani branch ne da ake zuwa mai domin a yi wannan ciniki ko kuma a yi wannan harka ta canji. Sai yake magana akan cewa the forex market is considered as over the counter. Ita ana ɗaukar ta a matsayin mai over the counter, OTC, or interbank market, ko kuma kasuwar da ake yin ta a cikin bankuna, due to the impact that the entire market is run electronically. To ita wannan kasuwa ana yin ta ne mai electronically kawai, sai dai akan mai system kenan ko computer, within a network of banks continuously over a 24-hour period. To ita wannan kasuwa dai a taƙaice ita fa ba a rufe ta, 24 hours tana ci. Dalilin da yasa ko take ci a 24 hours shine, misali in aka fara da London. London kun ga tana buɗewa ne, ina tunanin daga nan London ƙarfe 8 a 9 na rana na safe a nan. London za ta fara buɗewa zuwa ƙarfe 2, sai kuma me New York ita ma ta buɗe. Ƙarfe 2 zuwa 8 na dare ina tunani, sai ita kuma mai Asia ta buɗe. Kun ga it means me? London lokacin da suke da rana, Asia suna dare. Su kuma misali New York suna mai overlap da London. Lokacin misali da idan a New York akwai rana ta ɗan fara ɗaukowa, to lokacin kuma su me a London rana ta yi nisa. To shine bayanin, shine kuma dalilin da ya sa kasuwar ta zama 24 hours open. Idan waccan ƙasar suna bacci, to su kuma wannan ƙasar me lokacin ta buɗe kasuwar. This means that the spot market is spread all over the globe with no central location. They can take place anywhere, even at top of Mount Fuji. Shine suke magana akan cewa ita wannan kasuwar me shi sa ta yaɗu a duka faɗin duniya, wanda kuma ba ta da wani waje da za a ce babban ofis ne ko kuma babban sashen da ake wannan kasuwanci ne. Kai ko a saman wani tsauni da ake kira Mount Fuji za ka iya zuwa ka buga kasuwancinka. Ya ƙara cewa the forex OTC, over the counter kenan, shine OTC market is by far the biggest and most popular financial market in the world, traded globally by a large number of individuals and organizations. Ta wannan kasuwa ta forex ne ita ce babbar kasuwa wacce kuma ta fi kowacce sani, babbar kasuwar kuɗi kuma babbar kasuwar da ta fi shuhura a duniyan nan, wacce kaf kaf faɗin duniyan nan ake trading ɗinta. Manyan mutane, manyan masana'antu da kuma organization haka su ne suke trading ɗinta. In the over the counter market, a ita wannan kasuwa ta over the counter, participants determine who they want to trade with depending on the trading condition. Su wanda suke a cikin kasuwar nan su suke determine na cewa to ga wanda muke so mu kasuwanci da irin condition ɗin da suka samu. Attractiveness of price, da yanayin farashin da mutum ya samu, a reputation of the trading counterpart, da kuma yanayin yadda kasuwancin zai kasance. The chart below shows the 10 most actively traded currencies. Sai yake magana akan wannan chart ɗin zai magana akan me kuɗaɗe waɗanda aka fi me trading ɗinsu. Kun ga na farko ga dala. Da yake dala kun ga duk duniya dai ba inda ba a wannan, ita ce wacce aka fi trading. To me take mata baya ita ce euro, ko kun ga kuɗin Japanese yen. Kun ga ma a nan yadda suka nuna me kuɗin fa Japan fa ya fi pound fa, an fi trading ɗin kuɗin Japan sama da pound. Kan ma wani ya zo ya ta wai don pound ya fi tsada shi kenan. To ga kuɗin da aka fi trading nan. Sai kuma magana kaga AUD, CHF, CAD. Ko yaushe za a sa naira? Allahu a'lam. Shi ne ke magana akan me because two currencies are involved in each transaction, the sum of the percentage shares of individual currency total 200% instead of 100. Nan suke magana akan saboda kuɗin in pairs ake trading ɗinsu, shi sa wannan maimakon a ce wannan chart ɗin da aka fitar na 100% ɗinsu ne, sai suka ce a na 200% ne aka yi divide by tukunna aka samo overall ɗin gaba ɗaya shi wannan chart ɗin. Shi ne yake magana akan the chart above shows just how often the US dollar is traded in the forex market. Shi wannan chart ɗin yana nuna to me irin yanayin yadda ake trading na United States dollar. It is on one side of a ridiculous 84.9 of all reported transactions. Ita kaɗai fa ta ja kaso 84.9 na transaction ɗin da ake a ita wannan kasuwa. Shi ne ke magana akan me the dollar is king in the forex market. Ita dala ita ce sarauniya a cikin ita wannan kasuwa tamu wacce muke kira da forex market. You have probably noticed how often we keep mentioning the US dollar. Kai kanka za ka yi mamakin yanayin yadda muke ta cewa mai US dollar, US dollar. Shi ne ke magana akan if the US dollar is one half of every major currency pair and the majors comprise 75% of them, then it is a must to pay attention to. The US dollar is the king. Shi yake magana a nan da me kawai ita dala tunda ta ja wajen 75% na duka currency ɗin da za a goga su da ita, dole sai an haɗa su, kuma ta ja wajen 75% na wannan adadin. To ka ga me dole mu mai da hankali akan ita wannan mai dollar. Currency composition of World FX Reserve shine ake magana a nan. World FX Reserve ɗin su suka fitar da composition ɗin. To wannan kun gan shi na wannan blue ɗin, ga chart ɗinsa nan a nan, shine mai dollar. Wannan jan Chart ɗinsa a nan GBP. Koren nan ga chart ɗinsa a nan JPY. Wannan purple ɗin ga chart ɗinsa a nan me euro. Su kuma wannan others su ne irin exotic pairs da kuma su Hajiya Naira da su Sefa, su ne a ciki. A nan za mu dakata da karatun nan, insha Allah. Next Malam Hassan zai ɗora mana. Mun gode, Allah ya taimake mu.